أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Kamar yadda muke bayani koyaushe, ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga kuma wanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa su, wannan za su kira mu kai tsaye a lokutan da muka bayar, ko kuma su tura mana saƙo ta WhatsApp ko ta SMS. Ƙarin bayani akan abin da ya shafi WhatsApp sai an yi haƙuri. Kullum sai dai in baƙo ne mai bibiyar mu, amma in dai wanda ya ɗan kwana biyu ne ko da wata ɗaya yake yana bin mu, mukan ɗan jaddada wannan. Wato saƙonni ne ake turowa bila adadin, amma a tsari da babi na adalci shine duk mutumin da ya fara turo saƙo shi ya kamata ka buɗe saƙonsa kafin ka je ga na wani. To a duk lokacin da muka alƙawarta cewa za mu duba saƙonni, in aka turo saƙonnin muka koma ƙasar da wanda shine ya fara sai mu taho. To shi yasa wasu za ga har kwana 2, kwana 3 wani ba a duba saƙonsa ba, ba da gangan ake yi ba. Akwai kuma wanda zai turo saƙon ya shige mala ya nutse, wala ba a gan shi ba. So ina fata za a yi mana uzuri kamar yadda muke muku uzuri. Allah shi datar da mu. Bayani akan ganyen na'ana'a. Wannan ganye, wato abin da ya sa za ku ji ina yawan magana akan abu, wallahi muna amfani da shi. Duk abin da za ku ji na nace na ƙara maimaitawa, mu nan muna amfani da shi kuma muna ganin fa'idarsa, shi yasa ake ƙara jaddadawa. Shi wannan ganye na na'ana'a, ko ɗanyen gaya nan a ko'ina, ba wahala yake ba. Ko ɗanyen ko busasshen, dafa shi ake kawai. Kana iya sa masa kayan ƙanshi kamar yadda ake yi, ko kuma ka sa masa mazar ƙwaila in ma ba za ka sa suga ba. In ba mazar ƙwaila, in ka dafa shi haka, kana iya sa zuma ka sha shi, ka riƙa ji, ka mai da shi ti koyaushe. Alaji, ki mai da shi ti na farko, wallahi zai riƙa buɗe miki kwakwalwarki, zai riƙa buɗe maka kwakwalwarka, zai sa ka riƙa jin ƙarfi a jikinka, zai sa ka riƙa jin wato rashin kuzari, irin ka ji ka gaji. In kana shan wannan duk za ka rabu da shi. Duk wani ƙaramin cizon sauro, zazzaɓin cizon sauro da me, in kana mu'amala da na'ana duka. Kai hatta basir, mai masu shan barkono da yaji da menene, su ci gaba da dawwama kan shan na'ana, za su yi mamaki cikin yarda Allah. Babban abin shine ga yara, yara ƙanana, a ce kullum ko ba shayi suke sha ba, a ce dai ganyen na'ana za a dafa musu, ba tsada gare shi ba, wallahi za su zamanto masu hazaƙa. Idan suna wasa a wajen karatu za su daina karatun, ya shiga zai zauna. Dama kamar yadda kwakwalwarsu take ɗanya, ba a mantawa. Zai ƙara musu kaifin basira da wayau da gane abubuwa cikin lokaci. Idan mutum ya zo zai yaudare su ko ya kawo musu wasu maganganu na banza, musamman mata, yana fara maganarsa za su ɗauke shi wawa ne, dolo. Ganyen nan na ana abin da yake a jikin ɗan adam yana da yawa. Yakan sa idan mutum ya riƙa haske, yakan sa fatar, wato shi yasa yanzu a ce da safe shine farkon abin da zaka sha. Kun gan shi kullum mu tare muke da shi, kullum tare muke da shi. Shi yasa na gaya muku mu muke shan shi, muke ganin amfanin shi. Shi yasa nake gaya mana mu riƙa amfani da shi. Kai ni yanzu wannan ofis, in na ci abinci da safe daga gida, dama da shi nake fara karya. Sannan na zo ofis yanzu a agogon Najeriya kamar ƙarfe 12 ne saura, ɗaya saura haka misali, zan sha. Can an jima bayan la'asar zan sha. Wallahi hatta fata ta jikinka sai kaga ta canza. Yana clean, yana wanke jini, Yana wanke ciki. Da Allah ku jaraba, ni yanzu sha ma zan yi. Kun gani? Kaɗan, ba wai ba sai da yawa ba. Ba sai da yawa ba, daidai kawai ka sha, ba wai shan yunwa ba. In ka sa zuma kaɗan abin ga kamar haka ya ishe ka. Ba wai sha ake irin bambam kamar yadda ake shan shayi ba. A'a, za ka sha daidai daidai da ɗanɗumin shi kana sha. Da Allah daga yau ku fara, ku taimaka ma kanku, ku taimaka ma yaranku, ku taimaka ma ƙwaƙwalwar yaranku. Yana da abubuwa da dama a cikin shi. Kawai ka na'ana'a ɗanyen ko dafaffen, duk wanda ko busasshe, duk wanda aka samu aka ɗiba aka dafa yayi. Allah ya ba ku ikon gwada, kuma idan kuka gwada aka samu nasara, to a gaya ma al'umma duk inda suke su ma su ci gaba da haɗawa. Allah ya mana albarka. Kar mu manta da subscribe da sharing da comment. Ma'asalam.